A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Yau daren Alhamis. Alhamis rana ce mai muhimmanci don saboda rana ce wadda ayyukan alheri ake ɗaukaka su zuwa sama, da kuma ranar da ake shirya sallar Juma'a bayan sallar la'asar. To, ‘yan uwana musulmi, ina fata a wannan Alhamis ɗin zan samu lada da yawa. Don saboda zan ja muku hankali akan wani hadisi wanda na karanta, ina fata gaskiya ne. Daga Abdullahi ibn Abbas, inda ya ce akwai surori mufassil ko mufassal. To, wa kulli shay'in fassalnahu tafsila. Sai ku tuna da wannan aya. Ba abin da Allah subhanahu wata'ala ya bari a cikin duhu. To, watakila Abdullahi ibn Abbas ya yi amfani da wannan sura, ya ce a cikin ayoyi mufassal babu shubuha, babu nasikh da mansuha. Shi ya ce, gaskiya ne ba gaskiya ne ba? To idan baka yarda da Abdullahi ibn Abbas ba, to sai ka koma ga Alƙur'ani. Wa kulli shay'in fassalnahu tafsila. Kaga kenan ashe ko bai faɗi wannan hadisi ba, ko bai ce wannan hadisi ba, to kai ma ya kamata kai wannan hadisi. Daga ina mufassal suka fara? Waɗansu sun ce daga Ar-Rahman, waɗansu sun ce balle babban sahabi Abdullahi ibn Mas'ud ya ce daga Qaf. Qaf wal Qur'an al-Majid. Babbar sura ce wadda da yawa sahabbai suka haddace ta, don saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita yake yin huɗuba da yawa, akthar sun haddace ta. Ni ma lokacin da nake yin sallar Juma'a ina huɗuba da ita, ina ɗaukar ayoyi guda biyar ko shida ko bakwai in huɗuba da su. Wato raka, wato huɗuba ta farko in karanta ayoyi ko bakwai ko takwas. Kamar da Umar ibn Khattab yake yi. Ya ce babu shubuha, babu nasikh da mansuha. Nawa ne, me ake nufi? Na tsammani daga Qaf zuwa Nas akwai surori ko 66 ne ko 65. To, surori akwai na Madina, akwai na Makka. Dama surorin Makka ba ruwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su, don babu da makaranta a Makka. Ta'awili ne. Da kuma tambayar mushrikai ina asalin gumaka. To, iyakar ta kenan fa, tauhidi. Ba a gardama da a cikin tauhidi. Ku nisanci tauhidi, magana a kan shi. Don kowace magana ka yi ta za a tambaye ka a ranar tashin kiyama, me yasa baka aikata ba?
To, ina tsammani akwai surori kamar guda 15 waɗanda suke surorin Madina ne. To, in surorin Madina ne, me ake nufi? Ba malami sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba malami sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin surorin na guda 15 akwai guda uku za mu ce masu muhimmanci. Kaga a Tahrim tana da muhimmanci don saboda kuskuren Abdullahi Ibn Umar wanda ya yi. Na tsammanin Tahrim an saukar da ita shekara 5 bayan hijira. Wannan abu kuma sai kun san shi. Ba ta yi ka ce sura baka san lokacin da aka sauko da ita ba. Ba ta yi ba, kai ba malami ne ba. Ba shi ne asbabun nuzul ba. Sai sura ta Juma'a tana da muhimmanci, ta sau biyu aka sauko da ita. Sauka na farko, wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan fadduha wa tarakuka qa'ima, faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima, ita ce aka fara saukowa. Sai sauka ta biyu, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Sai munafiku. Wannan suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. To idan an ce ‘yan uwana musulmi babu shubuha, aka ce ba nasi da mansuha. To ‘yan uwana musulmi, don Allah don annabi, idan kuna da hankali na ƙwayar zarra, ya za a ce sallar Juma'a a yi ta cikin lokacin sallar azahar? Ya za a ce a yi haka? Kuna da hankali? Cikin sallolin nan makatuba da nafiloli, wace ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara yi a cikin jam'i bayan ya hijira? Ba a gaya mana ba. Cikin kwanakin nan 12 wanda ya yi a gidan duk wanda kuka ce ya zauna, an ce mana ya yi sallah ta jam'i. Amma dai mun sani cewa ya bar gidan shi wannan sahabi ran Juma'a, sun ce bayan hitowar rana za shi Madina. Sai ya ga cewa idan ya ce sai ya je Madina zai sallar Juma'a, to ya makara. Sai sallar Juma'a kan Wadi Ranuna. Wadi Ranuna. Cikin jahilci na, littafi ɗaya ne kurun na gani wanda ya gwada inda wannan Ranuna ɗin yake. To in ka iya, kana da ilimin zamani, in ka ɗauki rula a cikin wannan tasawira ɗin, za ga cewa shi Ranuna daga gidan Kaisama ɗin kamar kilomita 3 ne ko 2.5 ko mil 2 ko mil 2.5 ko mil 3. To, tahiyar mil 3 da mi mutane 101, yaushe ne zai sallar Juma'a? A cikin jahilci na, Littattafai na guda bakwai da Turanci sun gwada cewa ba a yi sallar azahar ba lokacin da ya isa Madina. Littafi da Turanci wanda aka fassara daga sira ta Ibn Ishaq ko Ibn Hisham ta yarda da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa Madina lokacin da rana ta karkata tana kallon masallacin Ka'aba. Haka kenan ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar Juma'a kafin lokacin sallar azahar. To ya rage gare ku, akwai littattafai da yawa. Wanda bai san sira ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai san yadda zai fassara sunna ba kuma. Don Allah don annabi waƙe da littattafan nan guda bakwai wanda nake da su. Na Larabci abin mamaki ba a rubuta sira ɗin manzon Allah da yawa ba a cikin Larabci. Daga Ibn Hisham ko Ibn Ishaq sai wani wanda nake da shi na mata sunan malamin wanda ya rubuta. Daular ce ta Rasulullahi a Madina, sunan littafin kenan. Babu. To idan babu shubha, babu nasikh da mansukh, to don Allah me yasa kuke sallar Juma'a lokacin sallar azhar? Sai kun iya akan fatawa na da saboda jahili ne, na yadda jahala. Amma na tabbata muku cewa wanda ba ku sani ba, shekaru 16 ba inda ake sallar Juma'a banda masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai lokacin da Mu'adh ibn Jabal, ina tsammani kenan tafiya kenan ta biyu, ba ya je Makka, ban sani ba abin da ake nufi don saboda rikicin ilimi. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar shi a Makka lokacin da aka kama Makka ta faɗi. Lokacin nan ne aka ce manzon Allah ya bar shi. Shin lokacin nan ne ya ga suna sallar Juma'a ko za su sallar Juma'a kafin inuwa ta fito? Sai ya hana su. Ya ce a'a, kada ku yi sallar Juma'a sai inuwa ta fito daga hujura nata, wato sai inuwa ta fara raguwa sai ku yi sallar Juma'a. Kuma kun san cewa bayani ya zo sallar Juma'a kana yin ta ne bayan shaidanu da masu bauta ma rana sun gama mata sujada, wato kenan tsawon mashi biyu. To za ku ga cewa an gwada mana kuma wani rikici cewa akwai bambancin lokacin sallar Juma'a da lokacin sallar Idi. To wannan ba ta yiwuwa, don saboda ita ma sallar Idi ba za ka yi ta ba sai an gama marana sujada. To in an gama marana sujada, to kana yin duk abin da kake so, nafila ce. Kun ga ilimi ko? Ai ba kyafta ido ake yi ba, kuma sai kana da kwanciyar hankali za ka samu wannan ilimi. Kai ba ɗan kasuwa ne ba, ka yi kasuwar ka gode ma Allah subhanahu wata'ala ka bari. Ka je kana aiki ka gode ma Allah subhanahu wata'ala ka yi ritaya. Me kake jira kabarinka? To ɗan uwana musulmi, ya kamata ku gane yadda ake barin ku a cikin jahilci. Cikin jahilci. Ya za ku gane gaskiya? Ya za ku gane ƙarya?
Wallahi ya rage a gare ku. Ba yadda za ku gane wannan abu ta jin mutum kuru. Don saboda idan ka ce wai kai ba za ka ɗauki littafi ba ka karanta. Abdullahi ibn Abbas ya ce duk wanda ya ɗauki Alƙur'ani ya riƙe da shi, yana riƙe da shi, to fa san cewa fa yana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Abbas ya ce ya yi mufassal da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗan shekara 12. Kun ga kenan sauran shekara ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya. Abdullahi ibn Abbas ya yi tafsirin harafi da harafi. Ba su lokacin da ya yi wani tafsirin ba. Shin tafsirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama harafi da harafi ne? Gaskiya wani abu ne kuma daban. Amma mun karanta cewa shi tafsirinsa na harafi da harafi ne kamar yadda nake yi. Ka ɗauki kalma tukunna ka santa mecece, madi ce, muƙabbil ce, nasab ne, menene. Akwai rikici da yawa, wallahi rikici ne da yawa. Da saboda kai kasancewa kana da khushu'u kuma kana da ka kaskantar da kanka, kana jin tsoron ƙetare haddi, ka ce kai ka sani ba yadda sahabbai suka fasara abubuwa ba, ko kuma yadda shi na hau ya yadda. Duk wanda bai karanta Sibawiya to ya bi sannu. Ya tsammani Sibawiya ko sihili 4 ne ko 5 ne, na manta. Karatun shi da wahala. Idan na karanta sai in wata 3 ban sake karantawa ba. Da wahala. To yi wani musulmi ku bi sannu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alama ɗin imani shine sallah. Duk wanda ya san yadda ake sallah aka ba da bayani, to kai ko kitabu Abu Dawuda akan sallah bai kai littafi na ba bayani. To don saboda haka ‘yan uwana musulmi, ku san yadda za ku yi. Ana ce maku akwai ra'ayi, akwai gardama, akwai menene, duk ƙarya ake maku. In dai mufassal ne. Assalamu alaikum.